Dole ne gwamnatin Tinubu ta fito ta yi wa 'yan Najeriya bayanin yadda aka kashe Naira tiriliyan 12.8 na kasafin kuɗin shekarar 2026. Kalaman madugun adawar siyasar Najeriya kenan Atiku Abubakar, inda ya soki kasafin kuɗi na gwamnatin Tinubu na shekarar 2026, wanda ya buƙaci da a yi bayani kan Naira tiriliyan 12.8 da ake ta magana a kanta. Ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya bayyana kasafin kuɗin gwamnatin Najeriya na shekarar 2026 a matsayin mafi muni wajen tauye gaskiya da riƙon amana a harkar tafiyar da kuɗaɗen gwamnati a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya. Hakan ya biyo bayan abin da ya kira bayyanannun abubuwa masu tayar da hankali kan yadda aka ɓoye manyan kuɗaɗe a ƙarƙashin abin da ake kira Service Wide Board. A cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce ya gano cewa kashi 84 cikin ɗari na dukkan kasafin kuɗin shekarar 2026 ya ta'allaka ne a ma'aikatu, hukumomi da cibiyoyi guda 10 kacal, yayin da ake ajiye Naira tiriliyan 12.8 a ƙarƙashin Service Wide Board a ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki. Hakan na nuna akwai wani tsari da aka ƙirƙira domin gudanar da kashe kuɗaɗe ba tare da cikakken bayani ba. Atiku ya bayyana cewa yayin da Service Wide Board ya kai Naira biliyan 638 a kasafin kuɗin shekarar 2025, yanzu ya haura zuwa Naira tiriliyan 12.8 a dokar kasafin kuɗin shekarar 2026, wanda ke nuna ƙarƙashin kusan kashi 1.9 cikin ɗari cikin shekara guda ɗaya kacal. Atiku ya ce Shugaba Tinubu yana bin 'yan Najeriya bayani dalla-dalla. Babu wata gwamnati mai kishin ƙasa da za ta sa jama'a su amince da ƙarin wannan kaso mai yawa a wani sashe na kasafi da aka daɗe ana zargin sa da rashin bayyana gaskiya, ba tare da fayyace wanda zai kashe kuɗin, abin da za a kashe su a kai da kuma tushen doka da ya ba da damar hakan ba. Ya ƙara da cewa idan gwamnatin Tinubu ta kasa yin cikakken bayani kan wannan Naira tiriliyan 12.8 da aka ware a ƙarƙashin Service Wide Board, 'yan Najeriya za su iya zargin cewa an tanadi kuɗin ne domin ɗaukar nauyin harkokin siyasar jam'iyyar APC da kuma yaƙin neman zaɓen Shugaba Tinubu a shekarar 2027. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma tambayi yadda ma'aikatar kuɗi ta tarayya, wadda ita ce cibiyar kula da baitulmalin ƙasa, aka ware mata Naira biliyan 54.8 kacal na albashin ma'aikata, alhalin ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki ke da tanadin Naira tiriliyan 2.19 na albashi a ƙarƙashin Service Wide Board. Atiku ya lura cewa jimillar kuɗaɗen da aka ware wa ɓangarorin ilimi, tsaro da noma bai kai adadin kuɗin da aka ɓoye a ƙarƙashin Service Wide Board ba, yayin da aka tanadi tiriliyoyin naira a ƙarƙashin wasu sassa marasa cikakken bayani. Daga ƙarshe, Atiku ya buƙaci Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta yi watsi da siyasa ta kuma gaggauta fara cikakken bincike sashe bayan sashe kan dukkan kuɗaɗen da aka ware a ƙarƙashin Service Wide Board, musamman tanadin Naira tiriliyan 2.19 na albashin ma'aikata. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.